A cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV, shiri da ke wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma, musamman abin da ya shafi al'umma da kuma damuwa. So a yau, ya kai ɗan uwa, lokaci ya yi da za ka kawo ƙarshen matsalolinka, kowace irin matsala ce, imma ta rashin lafiya ce, imma kuma ta rashin samun ƙunci na rayuwa ne, rashin walwala, rashin wadatar zuci, rashin samun abin da ya kamata wajen samun biyan buƙatun rayuwa. So jama'a, kamar yadda kuka sani, sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda aka fi sani da Mai Godiya ko kuma Dr. Mai Godiya. A yau abin da nake so in ja hankali a kai da kuma dukkanin wanda yake cikin wata damuwa, ka koma ga Allah Subhanahu wa ta'ala, shi ne mai maganin komai, musamman abin da ya shafi abubuwa na buƙatuwan yau da kullum. Ka ga wai rayuwa ta yi wa mutum ƙunci, komai duk abin da ka samu lalacewa yake, duk abin da ka riƙe baya yin albarka. Kai ta nema, kai ta nema. Ku sani, zafin nema baya kawo samu, tabbas haka yake. Samu Allah Subhanahu wa ta'ala ke ba da shi, ko kuma ka shiga ƙuncin da sai ka je kana roƙon wane wane wane. Ka koma ga mai abun, Allah Maɗaukakin Sarki. So a nan fa'ida ce nake so in baka. In ƙunci ya yi ƙunci, duk abin da ka samu yana lalacewa, ko meye, ƙofofin arziki sun rufe, duk inda ka dosa wahala, ga mafita nan. Allah ya ce, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuhu inna Allaha balighun amra qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Wannan ayan na kawo ta har ƙarshe. Dukkanin wanda ya ji tsoron Allah zai sanya masa mafita kuma ya arzikta shi ta hanyar da bai sani ba. Arziki zai iya zama na komai da komai. Wallahi ya ɗan uwa, ina gaya maka akwai mafita wajen Allah. Farko ga addu'ar da zan baka, ka lazimci wannan sirri na istighfari. Kowace irin buƙata ce, ka ɗau istighfari kullum da safe ka karanta ta 1000. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ba shi da zunubi yana yin istighfari sau 70. Mu kuma da muke da zunubi, ka ɗauka ka linka, ka nanata, ka nanata, ka yawanta istighfari 1000. Sannan kuma ita wannan buƙatar ta talauci da ƙunci, ga Ummul Qur'anu. Kun san mece ce Ummul Qur'anu, maman Alƙur'ani? Ita ce Fatihatul Kitabi. Bayan ka yi istighfari 1000, ka karanta salatin Annabi, in ya samu 1000 ma tayassara, kar ya gaza da 70 ko 100. Bayan ka karanta, ka karanta la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka karanta shi shi ma sau 70 ko 100 ko kuma 1000. In kuma baka iya wannan ba, kai istighfari, kai salatin Annabi, sai kai la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya wadatar. Ka yi shi adadi mai yawa. Sannan sai ka ɗauki Fatiha, za ka iya karanta ta witiran bil yaƙin, ka karanta Fatiha ƙafa 11, ka karanta ta ƙafa bakwai, ayoyinta bakwai ne, ko ka karanta ta 11, ko ka karanta ta 111 ko 1011, duk yadda ka sa buƙatunka. Ɗan uwa, ka karanta wannan sirri nake baka, ka karanta wannan sirri nake baka, insha Allahu Rabbi za ka ga kawo ƙarshen dukkanin matsalarka. Sannan ga nambar wayarmu mun sa, idan akwai ƙarin bayani ko wani abu da yake baka wahala, ka tuntuɓe mu kai tsaye, insha Allahu Rabbi za mu baka mafita a cikin abin da ke damunka da kuma ba da fa'idoji da kuma za mu sa ka a addu'a Allah ya yaye maka dukkanin damuwar da take damunka. Ka ɗauki nambar mu, ga shi nan mun saka. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi.